To fa, tsaya tsaya mai sauraro, shin kun san cewa duniya ta sake shiga firgici bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da kammala wani mummunan gwajin makamin nukiliya mai nisan zango wanda ake kira Burevestnik, makamin mai amfani da injin nukiliya wanda zai iya kai hari daga kowane ɓangare na duniya ba tare da tsayawa ba? Wannan labari to ya girgiza ƙasashen duniya, musamman ma Ukraine da abokan Rasha a fagen yaƙi. Kasancewa wannan makamin na iya zama canjin salo a rikici da ya daɗe yana ci tsakanin ƙasashen. Putin ya bayyana cewa babu wata ƙasa da ta mallaki irin wannan makami, alamar cewa Rasha na ƙoƙarin tabbatarwa duniya cewa har yanzu ita ce babbar ƙasa a fannin makaman zamani. Duba ko da yadda ƙasar Iran a yanzu take ƙara ƙarfi wajen ƙera sababbin makamai domin tunkarar abokan gabanta. Kamar yadda a satin da ya gabata an ji cewa shugaban sojojin ƙasar Iran ya yi martani ga ƙasar Isra'ila cewa idan har ƙasar Isra'ila ta ƙara kuskuren wani kai hari a ƙasar Iran, to tabbas ƙasar Iran za ta maida Isra'ila abin tausayi fiye da yadda Isra'ila ta maida al'ummar Gaza, wanda hakan ke nuni da cewa ƙasar Iran ta shirya, duba da yadda ake ganin sababbin makamai da yadda ƙasar Iran ɗin take ƙera muggan makamai domin tanazan sabon yaƙi. A gefe guda kuma, rundunar sojojin fa ta Isra'ila na shirin kai wani mummunan farmaki kan ƙungiyar Hezbollah a arewacin Lebanon. Rahotannin sun nuna cewa an fara girke manyan sojoji da kayan yaƙi, alamar wani sabon babi na tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Masana harkokin tsaro na ganin cewa idan wannan farmaki ya faru, to zai iya haddasa mummunan rikici mai girma da zai iya shafar ƙasashen yankin baki ɗaya, musamman ma bayan da duniya ke cikin rikici. Daga makaman nukiliya zuwa shirin yaƙi, alamun cewa duniya na tunkarar sabon zamani na tsoro da barazana, inda kowace ƙasa ke ƙoƙarin nuna ƙarfinta. Duba da yadda ƙasar Isra'ila ke ƙoƙarin nuna ƙarfinta akan al'ummar Gaza, wanda ta ce tana yaƙi ne da al'ummar Hezbollah, wanda ta ce har yanzu bata daina kai masa hari ba. Duba da yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi da kuma mummunan gargaɗi da kuma tura jami'an sulhu tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wanda a baya ƙasar Isra'ila ta tabbatar da cewa ta amince da wannan sulhu, har ma aka yi canjin fursunoni. Amma yanzu ƙasar Isra'ila ana sulhu, amma bayan sulhun sai ta ƙara zuwa ta kai wani mummunan mamaya, wanda a jiya ta kai wani sabon mamaya akan al'ummar Gaza, wanda har sojojin sintiri na Majalisar Ɗinkin Duniya suka harbo jirgin nata. Amma shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar da cewa wannan jirgi fa wai ba yana sintiri ba ne domin kai wa.